Rahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautun. Ranki daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki.
Maryam Sanusi.
To ranki daɗe, wani irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa ɗanki ya samu wannan sarauta?
Godiya ga Allah, Allah shi ne abin godiya. Na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode wa sarki, na gode wa zumunci. Na gode 'yan uwa.
To ranki daɗe, wani fatan alheri za ki wa 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka zo wannan taro?
Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya ƙara zumunci. Allah ya ji ƙan magabatan mu. Allah ya ji ƙan magabatan mu. Da namu zuwa.
Amin. To ranki daɗe, me fatan ki zuwa ga mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Fata na fatan alheri.
Na'am.
Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagora.
Amin.
A'a.
To alhamdulillah.
Ka san yadda ke da sarkin?
A'a, ranki daɗe, ban sani ba.
To ɗana ne, ɗan wana ne.
Na'am.
Muhammadu Aminu Ciroma.
Na'am. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ne sunana Muhammad Sanusi.
Na'am.
Sanusi Bello.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Alhaji Nani.
Na'am. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji wani irin farin ciki kake ciki a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi ma wannan sarauta ta Barwan Kano.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau farin ciki ba zai misaltu ba. Domin ba zan ma fara bayyana farin ciki na ba, sai na fara bayyana godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kuma godiya mai yawa mara iyaka ga jagoran ubanmu Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu.
Na'am.
To don haka sai in ce farin ciki na gaskiya ba zai misaltu ba, ba shi da ma'aunin da zan iya auna shi.
Na'am.
Alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode Allah.
Na'am.
Mun gode Allah.
To ranka ya daɗe, dama ita sarautar nan an gada ne ko kuma cancanta ce ta sa aka ɗauko ka aka yi ma?
Eh, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tambaya da ka yi min.
Na'am.
Wannan sarauta na gaje ta.
Na'am.
Barwa ba?
Na'am.
Na gaje ta.
Na'am.
Domin wannan sarauta ɗaya sarauta ce. Iyayenmu, kakanninmu sun yi ta.
Na'am.
Kuma har ta gangaro ta gangaro ta faɗo gare ni.
Na'am.
Allah shi ikonsa.
Na'am. To ranka ya daɗe, kamar an kai shekara nawa rabon wannan gida da sarauta?
Wannan gidan yau shekarar mu 38.
Rabon ku da sarauta. Na'am.
Gaskiya ne, shekarar 38 tun 1987.
Na'am.
Da Allah ya wa mai gidan nan rasuwa, Allah bai kuma kaddarawa an yi sarautar gidan nan ba sai bana, sai yanzu ma zan ce.
Na'am.
Bisa ƙoƙari na Sarkin Kano Khalifa, ya ga yana ta raya gidaje, ya ga wannan gidan, ya san muhimmancin gidan nan a wurinsa. Sarki ya ce shi ma in Allah ya yarda zai raya gidan nan. Kuma bisa cikin ikon Allah, ga shi yau Allah ya nufa Sarkin Kano ya sauke wannan alƙawari da ya ɗauka, da ya ce zai raya gidaje, ya kuma raya gidan nan.
Na'am.
Don haka Sarkin Kano ba abin da za mu ce masa, sai mu ce Allah sa ya gama lafiya. Allah ya tsare mutuncinsa.
Amin. To ranka ya daɗe, me saƙonka zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki wanda suke dafifi wajen taya ka murnar wannan bikin naɗin sarauta naka?
To alhamdulillah, ni ba ni da bakin ma da zan gode wa 'yan uwana da abokan arziki. Saboda kusan sai in ce ban taɓa tunanin ni ɗan gata ba ne ba sai a wannan zarafin. Eh, ban taɓa tunanin ina da irin wannan gatan ba.
Na'am.
Da haka shi sa ba abin da zan ce wa al'umma da 'yan uwana da abokan arziki sai dai in ce Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi. Allah, duk wanda yake da wata damuwa, Allah ya kawo masa damuwarsa ko mai girmanta.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar juna. Allah ya ƙara kuma haɗa kawunan mu. Allah kuma ya saka kowa da mafificin alkhairi. Don mu ba zan iya mention ɗin mutum ɗaya in ce wane ga irin abin da ya ba, haba ya wuce mu faɗi shi.
Da haka ni dai ba abin da zan ce wa dukkanin 'yan uwana da alhamdulillah, sai dai in ce na gode muku, na gode muku, na gode muku. Allah kuma ya fi ne ba wanda aka yi, Allah ya fi ne ba. Eh, Allah ya fi ne ba. Alhamdulillah.
To daidai lokacin da kuka je gaban mai martaba sarki, akwai yabo da kuka samu daga gare shi. Shin wane fatan alheri za ka kai kuma zuwa gare shi?
To ai ni zan yi amfani da wannan damar in jaddada kamar yadda mai martaba sarki ya yabe mu, to alhamdulillah.
Kun sami yabo daga gare shi da kuma dalilan da ya sa duk ya babba ku sarauta.
Eh, ai shine nake cewa alhamdulillah, wannan yabo da sarkin Kano ya mana da abin da ya duba, to muna ba wa mai martaba sarki tabbacin in Allah da zai same mu mun ninninka fiye ma da abin da ya sani a kai. Kuma mun ɗauka sarkin Kano alƙawarin cewa za mu kare mutuncin sarki, za mu kare mutuncin masarautarsa.
Na'am.
Iya rai da ajali in Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Yanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Da farko dai suna na Hafsat Bature Abdu.
Na'am.
Ni mata ce a gurin Barwan Kano.
Na'am.
Alhaji Sunusi Bello Madaki.
Na'am. To wane irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa mijinki ya zama Barwan Kano?
Gaskiya farin ciki da nake ciki ba zai misaltu ba. Ina cikin farin ciki sosai kuma ina mishi fatan Allah ya riƙa masa, Allah ya taya shi riƙo, Ubangiji Allah ya kama masa.
Na'am. To me fatan ki zuwa ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Fata na zuwa ga mai martaba, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamani. Muna murna sosai, Allah ya taimaki sarki.
Amin. Za mu so mu ji sunanki.
Da farko suna na Hauwa Ɗan Dawaki. Ana ce min Hajjaju.
Na'am. To ranki daɗe, wani irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Gida ya rayu, mun gode wa Allah. Farin ciki ai baya misaltuwa ma, alhamdulillah.
To za mu so mu ji yaya alaƙar ki take da shi Barwan Kano?
Mai girma Barwa ƙanin mahaifiyata ne, kawuna ne. Allah ya ja da ranshi.
Na'am. To wane fatan alheri zaki ga mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Babban jirgi, Allah ya taimaki sarki.
Na'am.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ba sarki rinjaye.
Amin.
Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa.
Amin.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Sunanki?
Assalamu alaikum, sunana Hamida Ashir Ɗan Dawaki.
Na'am. To wane irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi wa wannan mahaifin naki sarautar ta Barwan Kano?
Muna farin ciki maras misaltuwa, Allah ya taimaki sarki, shi ma Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon sauke nauyi.
Amin, amin. To me fatan ki zuwa ga mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Allah ya taimaki sarki, Allah ya masa jagora, Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa. Su kuma waɗanda ba su gani ba, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi, tunda ba shi kaɗai aka yi wa sarauta ba. Gaba ɗaya gida ne, Allah ya ba mu sauke nauyi.
Amin, amin. Yallaɓai, za mu so mu ji sunanka da kuma matsayi.
To, sunana Mahmud Ɗandawaki.
Na'am.
Da a wajen mai girma Barwan Kano.
Na'am. To wane irin farin ciki kake ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi wa Barwan Kano wannan sarauta?
Eh, alhamdulillah, ina farin ciki sosai. Na gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi, sannan mun gode wa mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Wannan rana rana ce ta tarihi wacce ba za mu manta da ita ba a rayuwarmu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To me ya jawo ba ku manta da wannan rana ba?
Eh, saboda an dawo da martabar gida.
To yaya an dawo da martabar gidan? Shi gidan ya jima babu sarauta ne ko?
Ƙwarai kuwa, gida ya jima babu sarauta dan tun kan a haife mu. Kuma ko jin ta muke a bakin iyayenmu, amma yanzu da idonmu mun gani, mun shaida mun gani.
Na'am.
A ga rana ce ta tarihi, za mu gaya wa 'ya'yanmu mu ma.
Na'am. To wane fata za ku yi shi kansa mai martaba da ya muku wannan abu?
To, fatan da yi masa, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya mai tukwici gidan aljanna dan yayi komai. Babu wani abin da za mu saka wa sarki sai addu'a. Allah ya saka mai da alkhairi kawai.
Alhamdulillah. Ranki daɗe, za mu so mu ji sunanki da kuma matsayi.
To, sunana Zainab.
Na'am. To ranki daɗe, wane farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi wannan sarauta?
Baya Yau baya misaltuwa, sai dai mu gode wa Allah.
Na'am.
Mun gode Allah, mun gode darajar iyaye da kakanni.
Na'am. To me fatan ki zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo suka taya ku wannan farin ciki?
Mun gode, mun gode musu. Allah ya musu albarka.
Na'am.
Mun gode musu, mun gode musu, Allah ya musu albarka.
Na'am.
Kuma Allah ya ƙara Haɗa kawunansu.
Na'am.
Su ci gaba da zumuncinsu kamar yadda suke.
To me fatan ki ga mai martaba Sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi na biyu?
A fata da shi Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Allah ya kyauta gabansa da bayansa.
Amin.
Allah ya daɗa shirya masa zuri'a. Allah ya masa jagora.
Amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ji kan takawa. Allah ya ji kan umma. Allah ya ji kan Ciroma.
Amin. Ranki daɗe, za mu so mu ji sunanki da matsayi.
Sunana Aisha Usman.
Na'am. To ranki daɗe, wani irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi Barwan Kano wannan sarauta?
Rana yau mu taɓa ganin rana mai farin ciki kamar wannan rana ba.
Na'am.
Ko ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ba abin da za mu ce da sarki sai godiya. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Shi kuma da aka bashi wannan hakinci, Ubangiji Allah ya bashi wuyan ɗauka.
Amin.
Allah ya bashi ikon ya rungume ɗan uwansa.
Amin.
Ga baki ɗaya Allah ya ƙara masa ƙarfin zumunci.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya ji kan masomi. Allah ya ji kan taka. Allah ya ji kan umma. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kan Ciroma. Shi kuma sarki, Ubangiji Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya taimake shi. Allah ya sa a gama lafiya.
To me fatan ki da al'umma waɗanda suka zo suka taya ku farin ciki na wannan naɗi da aka?
Alhamdulillah, mun gode Allah inda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
An yi lafiya, an gama lafiya, an gama komai a cikin farin ciki. Ubangiji Allah ya kuma kawo mana wani babban rabon a cikin gidan nan.
Amin dan amin.
Allah ya kuma kawo mana wani babban rabon a cikin gidan nan.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. Ranki daɗe, za mu so mu ji sunanki da kuma matsayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, alaikum salam.
Sunana Aya Bello Madaki.
Na'am.
Ni yayarsa ce.
Na'am.
To muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Sannan mu ne masa ada, Ubangiji Allah ya taya shi riko.
Amin.
Ubangiji Allah ya riko da hannunsa.
Amin.
Da martaba ko mu ne masa godiya, Ubangiji Allah ya saka masa. Allah ya fita bayansa. Ya ji kan magabatan mu baki ɗaya har ya kai mu. Muna godiya, mun gode.
To me fatan ki ga 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka zo suka yi dafifi wajen taya ku murnar wannan abu da ya faru?
Wallahi muna farin ciki sosai saboda rabon da muga gida ya cika kamar haka gaskiya an kwana biyu. Saboda kaga muna farin ciki, muna farin ciki. Duk wanda suka zo wallahi mun nemi musu godiya, tunda kowa zumunci ne ya kawo shi da ƙauna. Muna farin ciki, duk wanda ya zo Ubangiji shi ma Allah ya faranta masa. Shi kuma wanda aka bashi wannan sarauta, Ubangiji Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannayensa.
Amin. Amin.
Mun gode, madalla. Allah ya saka da alkhairi.
Ranki daɗe, masu kallon mu za su so su ji sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Sadiya Bello Makama.
Na'am. To ranki daɗe, ga ki a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV Najeriya. To za mu so ki ɗan kwatantawa masu kallon mu da sauraro irin farin cikin da kike ji a daidai wannan lokaci na wannan naɗin sarauta da aka yi wa wannan ɗan uwan naku.
Masha Allah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Ubangiji sai dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah Ubangiji kuma ya saka wa sarki da alheri, ya karɓa martabar gidanmu, ya mutunta gidanmu a bisa wasu shekaru aru-aru sakamakon mutuwar mahaifinmu tun yana Madakin Kano. Allah bai sa an dawo mana da wannan sarautar gida ba sai yanzu lokacin Muhammadu Sanusi na biyu ya ɗauko ɗan uwanmu, kuma ni ƙani ne a wurina, ya ba shi sarauta ta kakanmu wanda ya fi mahaifinmu Madakin Kano Bello, wato Bello da Marwa, Bello Kano kenan, ya kuma gaji kakansa shi wannan wanda aka yi Barwan Kano, Alhaji Nani, wanda ake kiransa Sunusi Bello Makama. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ubangiji Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Wanda suka zo mana wannan muhimmin taro suka nuna mana ƙauna da karamci, kuma ba abin da za mu iya ce musu ne mu ce Allah ya bar mu tare, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin, amin. Masha Allah. Ranka yaɗe, masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Farko dai ni sunana Ashab Bello Madaki.
Na'am.
Ni ne makaman sarkin shanun Kano.
Na'am.
Kuma yaya ga shi sabon hakimi Barwan Kano.
Na'am. To ranka ya daɗe, wani irin farin ciki kuke ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka yi wannan ɗan uwa naku Barwan Kano?
To alhamdulillah, da farko dai babu abin da zan fara yi sai dai mu yi Allah subhanahu wataala godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana.
Na'am. Na'am.
Kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan Matsayi da shi wannan ɗan uwana mai samu. Muna yi wa Allah godiya, ne wa shi mai martaba sarki godiya da wannan alfarma da yawa wannan gida namu. Mun gode, mun gode, alhamdulillah. Babu abin da mu ce sai godiya, sai dai mu ce alhamdulillah.
Na'am. To ranka daɗe, ita wannan sarauta da wannan ɗan uwa naka ya samu, shin dama an gaje ta ne ko kuma cancanta ce ta sa aka ɗauko shi aka yi mai?
To alhamdulillah, ita sarautar Barwa tsohuwar sarauta ce, kuma kakana wanda ya fi mahaifi, wanda ya fi Madaki Bello, shi ma Barwa ya yi. Kuma a taƙaice ma yanzu akwai kuma yayana wanda shi ne babba a cikinmu, shi ma yanzu shi ne Barwan Yola. So ita wannan Barwa dai gaskiya sarauta gidanmu ce ma dai a taƙaice. A taƙaice taƙaice kenan. Ƙwarai da gaske.
To ranka daɗe, za mu so a ɗan yi wa masu kallo jawabin ita kanta sarautar Barwa, menene aikinta a gaban sarki?
Ita dai Barwa sarauta ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma sarautu ne asalin ta ma dai sarautu ne wanda ke lokacin da aka yi gundumomi aka rarraba, aka tuttura sarautun nan. Kuma daga baya ne ta zama babbar sarauta, kuma ta zama tana da matsayi kamar yadda kowace babbar sarauta take da matsayi a fadar Kano, ita ma take da matsayi insha Allah. Ƙwarai da gaske.
To ranka daɗe, me saƙonka zuwa ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
To, saƙona ga mai martaba sarki bai wuce da mai masa godiya ba, kuma mai masa addu'ar gamawa lafiya. Wannan shine a taƙaice saƙona. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, kamar yadda ya faranta mana shi ma Allah ya faranta masa. Masha Allah.
Yallaɓai, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Imamu Ɗandawaki.
Na'am.
An haife ni a unguwar Sartima cikin birnin jihar Kano.
Na'am. To ranka ya daɗe.
Shekarar 1993 aka haife ni.
Na'am. To ranka ya daɗe, wani irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da Allah ya sa aka ba wa Barwan Kano wannan sarauta?
To wannan
Duba da yadda sarautar ta jima rabanta da wannan gida.
Wannan sarauta ta Barwan Kano da aka yi, ba shi Barwa aka ba shi kaɗai ba, gabaki ɗaya zuri'an mu da ilahirin Yola aka ba ita.
Na'am.
Domin shi wannan Barwa da aka naɗa ƙani ne a wajen mahaifiya.
Na'am.
Kuma sarauta rabanta da gidan nan yau kusan shekara 25 tun ƙanin kakanmu sarkin
Aka ce 30.
A'a, akwai sarkin shanun Kano, ƙanin kakanmu.
Na'am.
Shi kuma shekara 25 da rasuwa, aka na magana shekara 25.
Na'am.
Shi kuma mahaifin Barwa shekara kusan 40 da rasuwa.
Na'am.
To kaga wannan abun alfahari ne da jin daɗi sosai ga ilahirin Yolawa da 'yan uwanmu da kowa da kowa.
Na'am.
Kuma daɗin daɗa abin da ya sa muke wannan farin ciki, wannan sarautar Barwa ita kuma sarautar kakan wannan Barwa da aka naɗa yau ce.
Na'am.
Barwa Muhammadu.
Na'am.
Sarautarsa ce.
Na'am.
Wanda ya rasu a garin Madina a 1950. Barwa Muhammadu ya rasu a garin Madina, ya je aikin hajji.
Na'am.
To ba a sake yin wannan sarautar ba ta Barwan Yola, sai aka yi wa shi Barwa Abdullahi Mai Gari.
Na'am.
Yayan wani shi aka yi Barwan Yola.
Na'am.
To yau kuma mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin.
Ya ga dacewa da ganin ita wannan sarautar Barwan Yola ya ɗaga daraja ta kuma Barwan Kano. Mun ji daɗi, mun gode, Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Allah ya bar sarki da masoyansa. Mun ji daɗi, mune wa martaba sarki godiya. Mune wa madakin Kano godiya, muna wa sarkin shanun Kano godiya, duk ilahirin wanda ya taimaka har wannan nasara ta kawo ga mun musu godiya. Abin da za mu ci sai dai Allah ya saka alheri.
Amin.
Allah ya sake haɗa kan Yolawa da kowa da kowa. Sannan ɗan baya ba za mu taɓa mantawa da makaman sarkin shanu ba wallahi. Mu ne mai godiya, Allah ya bashi ladan zumunci, ya yi ƙoƙari, Allah ya kawo babbar rabon da ya fi wanda yake kai yanzu.
Amin.
Mu ne wa makaman sarkin shanu godiya, Allah ya saka mai alheri, Allah ya ji kan magabatansa. Mun gode.